9 na safiya cikin garin Katsina ta yi masa a ƙofar gidan Dada. Yana isa suka kicibis da Suleiman, don haka tare suka rankaya gaba ɗayansu zuwa cikin gidan. Tun da gari ya waye ta yi wanka, da sassafe take kwance cikin doguwar riga da hijabi kamar matar mamaci, tana naɗe saman gadon Dadan. Ta soma jiyo muryarsa sama-sama, sai ta runsa idonta tana jin bugun zuciyarta na daɗuwa, haushinsa na kama ta. Hakanan take jin wani mugun haushinsa. Duk wata wahala ko kunci da suka fuskanta suke kan fuskanta ma shine sila. Sai ta sake lafewa tana kallon sanda Dadan ta daga labule, sai ta runsa idanu kamar mai yin bacci da sauri har ta saki labulen ta sake fita tana kallon ta. Sosai Dada ta tsare shi da idanunta da suka masa nauyi da kwarjini, irin kallon da tun da yake da ita bata taɓa yi masa irinsa ba. Anwar, ka dube ni da kyau, bana son wani sauran boye-boye. Mun gaji da boye-boyen ku da ninke mu baibai da kuke kai da ita. Ka fito ka gaya min asalin rigimar ku da abin da ya raba tsakanin ku, wanda har kawo yanzu nan da ake magana akan ku bai haɗu ba kai da ita. To fa tashin hankali, hankalin Anwar din ya tashi ƙwarai idan har ya gaya wa Dada cewa ya zargi Shahida da fasikanci ne kuma bayan ba haka ba ne, to ba shakka zancen ta taɓa shaye-shaye zai fito. Hakan kuwa daidai yake da ya ɗauki wuƙa ya daɓa wa cikinsa ne. Cikin sanyin murya da natsuwa ya ce, ki yi haƙuri Dada, ba shi da amfani a yi ta ba da labarin abin da ya riga da ya wuce, amma abin da zan gaya miki kawai shine mun samu babban saɓani ne ni da Shahida shekarun baya, wanda hakan ya yi silar rabuwar mu. Na zaci wata halayya daga gare ta, ashe kuma ba haka ba ne. Na aure ta akan hakan, na yi ta bata mata rai duk a bisa hujjar abin da nake ganin da idanuna na gani, ashe akwai wani ɗaurin ɓoye da ban san da shi ba. Duka gaskiyar hakan bai bayyanar min ba sai a satuttukan da suka gabata. Na gane cewar abin nan da nake zato ba gaskiya ba ne kuma ba haka ba ne. To ban sanar mata ba, ina tsaka da bincike sai saɓani haɗa ta da abokiyar zamanta, ta goranta mata kan wannan abin da nake zato a kanta. Kunnuwa na suka ji kuma na tsawatar, don wallahi wallahi ban taɓa maganar Shahida da ita ba, bare na gaya mata wani abu da ya shafe ta. Don koyata da take makwafin uwa a gare ni har yau har kwanan gobe bata san meye sila ba, bata san dalili ba. Da na ritsa ta da tambaya ta gaya min bincike ta yi wa cikin ɗaki na ta gano hakan, saboda akwai wasu abubuwan da na ajiye da suka shafi matsalar, amma kafin na tadda Shahida na yi mata wani bayani ta ga waɗannan abubuwan da nake ta ɓoyewa, ta tubure kan ni na gaya ma Nafisa, saboda ita ma an taɓa kai mata hotunan ni da ita a sannan a zuwan ni na aiko da su. Sannan Nafisan ita ce zaɓi na, wanda kaf rayuwata ban taɓa tsaya mun yi hoto da Nafisa makamancin wannan ba. Ban san wa ya kai mata ba, ban san wa ya haɗa su ba. Duk yadda na so mata bayani ta gasa fahimta ta, ta kuma kalubanci bana son ta, bana ƙaunarta tunda na hukunta ta kan wannan abun, na kuma barta na tsawon shekarun baya. Saboda haka saki take nema daga gare ni. Asha asha, saki, a billah, Dada ta faɗa ranta na ɓaci. Ta shiru tana nazari. Babu shakka akwai soyayya mai ƙarfi da girman gaske da ke ɗawainiya da waɗannan zukata da kowanne ya kasa buɗe baki tsayin shekarun ya gaya wa makusancinsa abin da ya haɗa shi da ɗan uwansa. Wuya da daɗi, ɓacin rai da farin ciki, har yanzu babu wanda ya samu nasarar jin abin da ya haɗa sun. Ita ɗin ma ba za ta matsanta ba in dai ba Shahida ce ta yi ra'ayin kanta ta buɗe bakinta ta gaya mata ba. Iya bayanan da Anwar ɗin ya yi mata ya ishe ta madafa da makamin dafawa. Kallo ɗaya ta yi masa ta karanci tsantsar nadama da tashin hankali ta tare da shi. Wannan kawai ya isa hujjar Shahida ta yi haƙuri. Ana raba aure ne idan ya bayyana akwai cutuwa mabayyaniya cikin tarayyar ma'auratan, irin cutuwar da abokin zama ya gaza gyara halayyarsa. Cikin biyu babu ko ɗaya a zamantakewar su kuskure ne ya kuma ya gane yayi, ya kuma soma gyara ma tun kafin a je ko ina, amma hakan ba zai hana ta sake masa faɗa ba saboda gaba. Dukkaninku kun yi kuskure, wanda abu na farko da Allah ya umarce mu da shi cikin Alkur'ani shine ya mana bayani yana cewa, ya ku waɗanda kuka imani, idan fasiki ya zo muku da labari ku yi bincike ku nemi shaida, kada ku je ku afka wasu mutane cikin rashin sani sai ku waye gari kuna nadama kan abin da kuka aikata. Kaga wannan aya gaba ɗaya ta ishe mu a rayuwa, da kuma za mu yi aiki da ita yawan yawan matsalolin da muke fama da su da ba su same mu ba, da ba mu afka cikin mutuncin junanmu ba, da ba mu yi gaba ba, da ba mu ki junanmu ba. Babban kuskuren da ka tafka Anwar shine rashin bincike da biye wata shaida wadda kaga daga ƙarshe ka fahimci shaidar bogi ce. A rayuwa ko ba a wannan bigiran ba, ina mai horaka daga kasance mai bincike a duk wani labari ko lamari da ya zo gabanka, ko da kana da shaida, idan akwai yiwuwar samun wata shaidar ta hanyar bincike to kai. Mu kuma idan mai yin ya fahimci kuskuren sa, to cikar mutum shine ya yafiya ga wanda ya masa laifin. A yanzu ba zan tilasta Shahida ta yafe maka ba, dan idan na tilasta ta din ban san gaba me za ta haifar ba. Za ta iya koma gidanka amma kuma zuma ya ki daɗi. Saboda haka ka je kawai, zan yi iyakar iyawata in ga komai ya daidaita tsakaninku. Take gumi ya karyo masa.
Ya kuma sare saboda Dadan ita kaɗai ce hope ɗinsa na ƙarshe. Baya fatan zancen ya je kunnen innarsa, dan ya san halin da sarai ba za ta masa uzuri ba. Zafi gare ta, haka nan ta tsani miji ya cutar da matarsa ko kaka, dan ta ce ita nata mijin bai cutar da ita ba. Zamuwaye ya zauna dirshan gaban Dada bayan ya cire hular kanshi ko zai rage jin zufar da ke damunsa. Muryarsa ta yi laushi sarai kamar yadda jikinsa ya yi. Ki taimake ni Dada, ƙaunar Shahida cikin jini na take, ko da na rabu da Shahida zuciyata ba ta fasa wahala akan ta. Raina da jikina bai daina buƙatar ta ba. Kullum kwanan duniya cikin tuhumar kaina da kaina nake. Ina da kwaɗayin son ganin ta ko jin muryarta, amma kishinta da nake duka ya danna wannan. Dan Allah Dada, ki rufin asiri, ki taimake ni, ko da wannan shine taimako na ƙarshe da zaki yi wa rayuwata. Sosai ta ji wani sanyi cikin zuciyarta. Ko iya haka aka tsaya, ta tabbatar da cewa Anwar din ba ƙaramin soyayya yake wa Shahidan ba. Haka nan ba zai sake kwatanta abu makamancin haka ba. Tausayinsa da dariya suka taso mata, amma sai ta danne saboda tana son koya ne ya ɗanɗana shi ma. Za ta yi kuma hakan ne ba don Shahida ta bace ko don mugunta, a'a, za ta yi ne saboda gujewa barakar da za ya faru a nan gaba. Sannan ta san duk inda aka je aka dawo, hukuncin da za ta yi wa Shahida to na Anwar mai sauƙi ne akan nata. Ka je Anwar, ka ci gaba da addu'a, zan iya yi na insha Allah. Kamar ba zai tafi ba, haka nan yayi mata sallama ya miƙe yana raba idanun shi wurare daban-daban ko zai ga gilmarwar Shahidan, amma har ya fice ba ita ba dalilinta. Gaba ɗaya ji yake kaman ya rasa Shahidan kenan. Maganar da suka gama yanzu da Dadan ba abin da ya sake kashe masa duk wani ƙwarin gwiwa kenan. Gidan inna ya so ya karasa, amma sai ya kasa saboda kanshi da ke sarawa. Ya sauya akalar motarsa sashen da zai samu hotel don ya kama ɗaki ya huta. Yana fatan ba hawan jininsa ne zai tashi ba, dan bashi da buƙatar sa wannan lokacin. Lafiya yake da buƙata cikakkiya da zai samu damar yin bincike da yake gaban shi. Ya lashi tagoban duk wanda ke da saka hannu kan wannan lamarin ba zai ƙyale shi ba, sai ya biya farashin duk wani tashin hankali da suka fuskanta da bakin ciki. A baba zata Dadan ta sake shigowa wannan karan, don haka bata samu damar rufe idanun nata ba ta shigo ɗakin. Kar ki kuskura na ganki, tashi mu yi magana. Kuka ke son ƙwace mata, amma ta danne shi. Ta san cewa tun da ya zo bata da wani sauran goyon baya cewa Dadan za ta yi ta tashi ta bi shi. Amma ga mamakin ta sai ta ga ta zauna gab da ita cikin taushi tana cewa, mu yi magana ta hankali da ke mana Shahida. Sai hankalinta ya dan dawo jikinta, nutsuwa kaɗan ta saukar mata. Me Anwar ya miki ne? Sai kuma ta sake diriri cewa Dadan ta saki murmushi. Ki kwantar da hankalinki, ki gaya min wannan karan ina bayan ki, dan na gaji da ganin wannan kukan naki, a ce watanni da shekaru masu yawa amma har yanzu ba su kare ba. Ajiyar zuciya ta fitar, sannan cikin muryar tausayi ta ce, wallahi Dada, Anwar ba masoyin gaskiya ba ne, ya rabu da ni tsawon shekaru masu yawa, ashe saboda zargin da yake min da hujja guda ɗaya da ya gani da idanunsa, wanda hujjar tasa cakuɗe take da ƙarya da makirci. Bayan mun sake haɗuwa ya ci gaba da cutar da ni da kalamansa. Zamana da shi a gidansa, duk sanda ta raya masa zai gaya min bakar magana da za ta ƙona min zuciya. Daga ƙarshe ya auro wadda ya wulaƙanta ni, ya maida gurbi na da ita, ya kwashe abin da bata sani ba ya gaya mata har tana goranta min, alhalin ya gano gaskiya kuma bai gaya min ba saboda son kai irin nashi. Ta yaya zan ci gaba da zama da shi Dada? Habba ta kama tana kallanta, ita din ma dai bata faɗi ko ɗaya daga cikin abin da ya haɗa sun ba, sai bayani take tana rurrufiya kamar shi ɗin. Da sauri Dadan ta ce, kai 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 kai, amma Anwar bai kyauta min ba, ya ci amana, ashe azabtar da ke dinga yi bayan na yi ruwa na yi tsaki na aura masa ke. Da sauri ta dubi Dadan dan sai ta ji kalmar ta yi mata girma da yawa da ta ce azabtarwa, saboda haka ta ce, ni gaba ɗaya ba na son zama da shi, dan Allah Dada. Kwantar da hankalinki, saki kike so kenan yanzu? Gabanta ya faɗi, amma eh shine amsar da zuciyarta ke bata. Saboda haka cikin sanyi ta kaɗa kai sannan ta ce eh, kanta ta shafa. Shakurminki, idan dai wannan ne kin nema kin samu, tashi maza ki wanka ki ci abincin ki, ki koshi ki shiga harkokinki, na sake ganin kafarsa cikin gidan nan. Mamaki ya kama Shahida, baki buɗe take kallon Dada, me ya sauya ta haka lokaci ɗaya? Ko baki yarda ba ne kika kafe ni da ido? Ai dama ko a baya dan ido na sun rufe ni ina masa kallon na Allah, ashe ba haka ba ne. Yanzu kuwa zai gane kuransa, zai san ina son ki. Tashi maza ki je ga ruwa can mai dumi. Murmushi ya subuce ma Shahidan. Na gode da dama na san shiga yayi kawai tsakaninmu. Kwarai kuwa yanzu kuwa na fit da shi fit. Haka ta miƙe cikin kwarara jikinta ta fice don ta sake wanka ta kuma gasa jikinta, don kwanciyar jiya da yau duka jikinta ciwo yake mata. Da kallo da ta bi ta sannan ta miƙe ta bi bayanta. Har Anwar ya yi sallar magariba yana ɗakin hotel ɗin da ya kama, bacci da hutawar da yake so ya yi duka ba su samu ba. Lokaci ɗaya ya ji hankalinsa kuma ya gida, ya kamata ya je ya ji me ake ciki kan bincikensa, dan lokaci yayi da ya kamata a ce ya matsa lamba. Sai ya tattare dukkan wani abu da ke mallakinsa a hotel ɗin ya fito. Tunda safen ta fuskanci daga shi har Shahidan ba sa gidan gaba ɗaya, sai ita ƙwallon kwal. Maimakon ta ji hankalinta ya kwanta, amma sai ta ji akasin haka. Don ragewa kanta damuwa ta zara mukullin motar ta ta je gida ta da, amma babu abin da ya ragu. Sai Ta ciro wayar ta, ganin har sanda ta daɗin babu Anwar, babu dalilinsa, ta soma kiransa har ta ƙaraci burarinta ta katse ba ɗaga ba. Haka ta dinga kiransa a jejjere, amma is not answering. Daga ƙarshe ma idan ta kira sai ta katse, ba ta tafiya. Haka ta wuni har gab da magariba, sannan ta wuce kicin ta ɗora abinci, wanda girkin nata dama baya wuce shinkafa da miya da dafa duka su ta iya. Sanda ta ji ana knocking ƙofar falon, ta zaci Anwar ne ya dawo, farin ciki ya kama ta. Allah ya sa shi ɗaya ne ba tare da Shahida ba. Kai, Allah ya sa shi ma gagarin faɗa suka yi ta nemi saki, tunda ta goranta mata kan abin da take tunanin cewa ita Nafisan bata sani ba, abin da za ta tsammata kawai Anwar ne ya zauna ya kwashe gaya mata. Tuna wannan ya sa murmushi ya ƙwace mata. Ashe dai ni ma ba baya bace, na iya haɗa tuggo. Ta yi furucin a sarari tana sake fefesa turare yadda za ta burge Anwar. Cikin ranta tana lissafin saura sati 5 komai ya daidaita, maganin ta ya gama aiki. Ita kanta bata san budurin da za a kwasa ba ranar, kila ma sai ta sa shi ya baiwa mai gadi hutu don su baje kolin su da kyau. Da wannan tunanin ta sake fitowa ta nufi ƙofar falon, kana ta buɗe. Wadda ta gani tsaye bakin ƙofar ta yi masifar ɗaga mata hankalinta. Yarinyar da tuni suka jima da yin handing over da ita, ta gama mata aikinta ta kuma sallame ta, to kuma me ya da ita? Firdausu ta ratse Nafisan ta shigo kai tsaye cikin falon tana karewa daular falon kallo. Lallai Mima ta yi gaskiya, ita tana can tana fama da ciwo, babu kuɗin aiki bare na magani, nan Nafisa na morar aikin da ta mata. Lallai da sake kuwa wai an baiwa mai kaza kai. Zama ta yi hankali kwance kan ɗaya daga cikin kujerun yayin da Nafisa ke tsaye cikin rudewa tana kallonta. Firdausi, me ya kawo ki gidana bayan kin san Anwar ya san ki? Dama ba a batun Shahida, ba mi haka da ke ba fa. Zauna malama Nafisa, me abin tashin hankali? Magana ce yar kalilan ta kani, mu yi magana mu wuce wajen. Ni ba daɗin jikina nake ji ba, kawai tasowa nai. Faɗa abin da ke tafa da ke, duk da na san babu wata sauran alaka da ta rage tsakanina da ke. Baki Firdausi ta kama sannan ta watsa mata harara. Haka fa kaza ciki goge bakinki. To zuwa ne in shaida miki ina da buƙatar wasu kuɗaɗe daga wajenki don hantata ta samu matsala sakamakon shan kayan maye da na dinga yi. Duka kugunta ta kama da hannayenta tana ganin tsantsan rainin wayo irin na Firdausin. Ki min aiki tsawon shekara 6 baya, sannan yanzu kawai dan taki ta ciyo ki sai ki zo neman kuɗi guri na? Ce miki akai banki ce ni? Wai shin ma in tambaye ki, ni na aike ki shan kayan mayen? Idanu Firdausin ta zuba mata kafin ta ɗaga mata hannu. Kin ga malama, zaki bani ko ba zaki bani ba? Ba zan bayar ba, ai ba ajiya kika bani ba, ko kuma ki danne ni ki kwata idan kina da ƙarfi. Dariya Firdausin ta fashe da ita har tana dafa cikinta inda yake mata ciwo saboda amsawarsa wajen yake. Sanda kika bani aikin ki ai ba dan ba muka yi ba, haka ma wannan na ƙyale ki, amma ki tuna ina ɗaya daga cikin matakan nasarar ki, kuma ba zan rabu da ke ba, ki sa haka a ranki. Firdausin ta miƙe ta soma ficewa daga falon, sai tsoro ya kama Nafisa, ta yi kamar ta bita ta kira ta su sasanta, amma ta ji wani girman kai ya zo mata. Wata zuciyar na gaya mata ƙyale ta, kada ki bita, idan kika yaka kin nuna tsoron ki a fili, sannan gobe ma da za su yi iyaka ko ma meye, duk inda za a je a daki ce baki santa ba, kawar Shahida ce, kin ga ko ta nan kin ƙara wa wutar fetur, kin ƙara wa Shahidan bakin fenti. Wannan shawarar ta karɓi sosai a ranta, saboda haka ta saki ranta ta zauna ta ci gaba da kallanta. Wani irin tuƙi yake cike da gajiya da tunanuka barkatai, kamar ba zai kai kanshi gidan ba. Tafiyar awa 2.5 sai da ta kai shi awa 3.5 curka min ya isa garin Kano. Sanda mai gadi ya buɗe masa ƙofar tana shirin fita ita ma daga gidan. Haske fitilar motar ta dallare ta, sai ya samu kanshi da zuba mata idanu sosai, kamar Firdausu kamar ita ce, to me ya kata gidan, me ta zo yi? Sai da ya ajiye motar tashi sannan ya fito ya dawo wajen mai gadin. Cikin girmama ya rusuna, Malam Usman, wace yarinya ce wannan? Wai wadda ta fita yin labai? Kai ya kaɗa masa dan baya son yawan magana ma saboda yadda kanshi ke sarawa. Eh ita. Ai kawar Hajiya Amarya ce, ta ce min kawar ta ce wajenta ta zo. To Allah da ikon sa ma sai na ga Hajiyan ta buɗe mata ƙofar falo da kanta. Okay, Anwar ya faɗa yana juyawa cikin gidan. A duburburce ta miƙe tana masa sanne da zuwa cikin fargaba, tana addu'ar Allah ya sa bai ga Firdausu ba, dan fitar ta daga falon da shigowarsa idan ba shegen sauri ta ba mawuyaci ne idan bai ganta din ba. Idanu kawai ya zuba mata yana fata da addu'ar Allah ya sa bata cikin wannan lamarin, ko dan girma da mutuncin iyayenta da yake gani. Sai ya amsa ta sama sama yana hayewa sama, ta biyo shi tana masa zancen abinci zai fara ci ko wanka. Waiwayo waye yana dakatar da ita, idan ina da buƙatar zan sanar da ke, yanzu hutu nake buƙata tukunna. Haka ta juya ta koma ƙasan, abu duka ya biya dagule mata. Abu 10:20 haka ta zauna nan ta rabka tagumi tana jiran sanda zai maganar ya ce ta kawo masa abincin. Sai dai har 11 na dare shiru babu dalilinsa. A lissafin kwana dama ba nata ba ne bare ta bishi ta korafi. Girkin mata yi ne kawai don ta fake da ta ga Shahida bata nan. Haka ta gaji ta haƙura ta tattara ta wuce ɗakinta tana saka yadda za ta yi da Firdausi tun bata zame mata gagarumar matsala ba.
Ta yanke cewa zuwa gobe da safe za ta nemi Mima su yi magana, za ta shaka mata kuɗi yadda aiki zai fi tafiya daidai. Cikin dare ya gaba ɗaya tunanin yadda suka haɗu da Nafisa yake da yadda ta fara son shi da ya kasa samun nutsuwa, sai ya tashi ya sallah da addu'o'i sosai. Wani irin zargi a kanta mai ƙarfi ya dinga shiga zuciyarsa. Ya daɗe yana wasafa abubuwa iri-iri kafin ya samu bacci ya ɗebe shi. Washe gari yana idar da sallar asuba ya kira Marwan don jin ya ake ciki, tun da dare ya ga miss call ɗinsa amma ba zai iya kiransa ba a sannan saboda yadda kwakwalwarsa ke a cunkushe. Sa mun samu nasarar kama wani saurayi, mun soma masa tambayoyi amma ba mu kai ga kammala ba, zuwan ka muke jira. On my way, ya faɗa a taƙaice ya aje wayarsa. Yana aje wayar Marwan ya lalubi Shahidar. A sannan ta gama sallar ta, addu'o'inta, tana niyyar komawa ta kwanta saboda yadda take jin wani sabon bacci na ɗibar ta. Ji take kamar ma bata yi bacci ba gaba ɗaya. Wayar ta kalla ta gane nambar ɗin ta Anwar ce, sai ta rejected kiran, kana ta mai da haƙarƙarinta ta kwanta. Wayar ya ɗaga sanda suke gaya masa busy, da alama kashewar akai kenan. Sai ya sake ƙoƙarin kira amma aka gaya masa a kashe take. Ya saki wata ajiyar zuciya sannan ya aje wayar ya tashi ya shiga wanka. Sanda ya kammala ya sako bata ko tashi a bacci ba. Ya buɗe ƙofar ya fice, sai da ya tada motar ta ji karar motar ta tashi, a firgice ta leka. Daga yadda ta ga ya shirya tabbas ba da wuri zai dawo ba kenan. Sai ta saki labulen tana taɓa baki game da koma cikin bargo ta nannaɗe cikin zuciyarta tana cewa zaka zo hannu ne. Wato saboda waccan gantalilliyar da ban san ma ina ta je ba, ba ta nan ma shine kake ta wannan ciccikar, to insha Allah ta ma tafi kenan. Ta karasa faɗa tana yin rubda ciki game da rungume filo ta ci gaba da ɗibar baccinta. Ba ita ta farka ba sai 10 na safe. Wanka ta soma shiga ta yi, kafin ta gama shirya ta ji cikinta na kiran Ciroma. Saboda haka ta gama shiryawa a gaggauce ta fito ta yi kicin. Kayan break ta hada sosai dan jiya bata wani tsaya ta ci sosai ba. Ta kwanta ta ɗauko ruwa da drink ta dawo falo ta zauna ta baje tana cin abincinta hankalinta kwance, dan kullum gari ya waye hankalinta sake kwanciya yake, tana ganin nasara na kusan tota. Kwanakinta na sake raguwa na zuwa ranar da take mugun tanadi, don ko jiya sai da ta yi oda ɗin wasu matsiyatan rigunan bacci inda za a mata lalle da gyaran jiki kuwa da gyaran gashi. Tuni ta bukin ta ma biya su duka zannuwan gadonta ta bayar ta oda wasu shegun upcoming design 2021. Wayar ta na hannunta tana neman lambar Mima don su yi zancen Firdausu da yadda za a yi da ita, sai kawai ta ji sallamar Mima. Fuskar ta cike da murmushi ta daga kai tana duba Miman ta ce, "Ki ce ne saving credit ɗina yar halakina kan hanya." Ta yi furucin tana duban Miman ganin shigarta ta yau ta musamman ce, ga wani shegen bakin gilashi da ta manna a fuskar ta tana taunar cingom. Ai kuwa dai ta karaso kusa da Nafisan ta zauna tana jan farantin gabanta, ta ɗauki tsoka ɗaya na kazar da Nafisa ke ci ta kai bakinta ta soma taunawa, sannan ta ce, "Kina sha'aninki, kin fa samu yadda kike so wallahi, sai ma komai ya daidaita. Ko ai kin fi kowa sani kawa, zan jiƙa ki fiye da yadda kike zato, za mu jike tare dai ko?" Sai ta waiwaya tana duba Miman cikin rashin fahimtar lafazinta, sai ta maza tana cire hannunta daga cikin abincin, dama ta koshi ta kai geji. "Eh mana, magana na zo mi da ke." "To ina jinki," ta faɗa tana tattara dukan hankalinta ga Miman. "Ni fa gaskiya magana ta Allah na gaji, aure nake so, sai dai dukkan mazajen gaba ɗayansu ba 'yan goyo ba ne, ba 'yan mutunci ba ne. Gashi dai tare aka sha sha'ani, amma duk wanda ka so masa zancen aure mai mutuncin cikin su ne ma kawai zai maka kame kame, mara mutunci kuwa ga da ga zai gaya maka ba zai aure ka ba, yar mutunci yake so wadda bai bare ta a leda ya koya mata komai ba, kamar an gaya musu ana yi wa Allah wayo ne. To duka dai yanzu ba wannan ba, kin ga dai Anwar gaba ɗaya tare muka sha wahalar neman sa, Allah kuma da taimakon sa da tare dabara yasa aka same shi. Saboda haka yadda muka sha wahala tare yanzu ya kamata mu raba daɗin tare." Wani shashashan kallo take ma Miman da shi har ta kammala, kai ta girgiza tana yatsa na fuska. "Amma gaskiya ban san na yi sakin da kika raina ni da yawa ba Mima, sai yanzu mijin na kike maganar mu haɗa da ke, kin gama bin kwalta shine kike so na haɗa miji da ke? To bari ki ji, kin fi kowa sanin ba zan haɗa Anwar da kowace mace ba, ba abin da ba zan iya ba dan na mallake shi ni kadai. Yadda na yi wa Shaida kawai ya ishe ki shaida, saboda haka idan wasa ma kike ki daina." Shi mun murmushi Mima ta saki tana kallon Nafisa kai tsaye. "Ko banza bin kwalta da kike magana akai ya miki rana. Shahida kuma tun daga shaye-shaye da aka jefa ta, wurgo ta gaban Anwar cikin period da sunan abortion ta zuwa hotunan ƙarya da aka tura Anwar, duka idea ɗita ce. Naki kawai shine biyan kuɗi, amma kwakwalwarki babu wani motsi da take. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cewar Anwar da ke niyyar shigowa falon, kunnuwansa suka ci karo da munanan lafuzan da suka kusa tarwatsa zuciyarsa. Da hanzari ya dafa karfen balkoni din sannan ya daddafa ya samu ya tsaya da kyar don gujewa aikata ba daidai ba. Ya nutsu ya tattara hankalinsa waje ɗaya. "Idan ma akwai inda kwakwalwarki ta motsa to bai wuce inda kike ci gaba da tafi da Anwar ba, tare da nuna masa Shahida cikin tunaninsa a fakaice. Hatta da hotunan da aka aika mata.
Saboda dodewar basira, tunaninki bai kawo a haka ba sai da na yi magana. To bari ki ji, in ma dai ki bani ƙofa mu taru mu rufa ma juna asiri, in ma kuma a yi uwar watsi kowa ya rasa. Wallahi abun ɓoye kuma ya fito fili. Cikin hargagi da masifa da tashin hankali Nafisa ta ce, "Ke karamar yar iska, karamar kwaruwa, kin yi kaɗan wallahi. Yaushe aka yi daren bare gare yin waye? Ko Shahida da na gansu tare ina kan bakana na raba su, balle ke da kika gamu gaba ɗaya sama taka. Duk matar da ta raɓi Anwar wallahi ba zan batta ta tsira ba. Ita kanta Shahidan sai na sa ta ɗanɗana guba mafi ɗaci a rayuwarta fiye da wadda na ɗanɗana mata a baya. Saboda haka ki cire kanki daga wannan rikicin, ba gurin shigar ki ba ne ba fa. Sannan idan ke kika turo min Firdausu ma, yarinyar da tunda ta gama baiwa Shahida kayan maye na sallame ta, ta gama aikin ta, bata tashi damu ba sai yanzu, kuma ina kyautata zaton filan ɗinku ne. To ki gaya mata ta ja jiki rayuwarta, dan ina da wasu ma'aikatan bayan ki. Wuyarta na fidda kuɗi zan samu wanda suka fi ki komai da komai." Dariya Mima ta sheke da ita. "Haka kika ce?" Warai kuwa. Yatsunta ta murza suka ba da sautin ɗas ɗas, sannan ta ce, "Mu zuba ni da ke shege kafasa." Daga haka ta juya tana neman hanyar fita, daidai lokacin da tuni Anwar ya kira police da ke makotaka da su suna tsaye a ƙofar gidan. Ya riga ya ba su umarnin budurwar da za ta fito yanzu su kama ta su kuma je su aje masa ita har sai lokacin da ya buƙata. Tana fitowa suka ci karo da shi yana tsaye jingine da ƙofar shiga falon. Tsoro da firgici ya dan shige ta na ko ya ji abin da suke faɗa, sai dai kafin ta gama kowane tunani ya bi ta gefen ta ba tare da ya kalle ta ba ya shige cikin falon. Da kallo ta bi shi tana sake yaba Anwar din tare da jin haushin kanta na tun da farko ta tsaya ta yi wata yaƙin neman shi bayan ita ma mace ce kamar waccan kuma tana da buƙatar sa. Sai ta saki ajiyar zuciya ta ci gaba da takawa don ficewa daga gidan tare da bawa kanta ƙwarin gwiwar mallakarsa ko ta halin kaka. Tsaye ta miƙe sanda Anwar din ya shigo falon, gaban ta yayi wani mummunan faɗuwa sanda suka hada idanu. Shi ɗaya ya san me yake ji a lokacin. Tabbas banda yayi dogon yaƙi da dogon nazari ya afko sanda suke tsaka da zancen. Daga Mima har Nafisa sai da su tsinci kansu gadon asibiti. Duka jijiyoyin kansa sun tashi rudu-rudu, wani irin bala'i yake ji yana cinsa ta ko ina, amma ya danne zuciyarsa saboda abubuwan da zuciyarsa ta shirya masa aiwatarwa cikin ɗan ƙaramin lokaci. Bayan ya yi ƙoƙarin dannar kansa da kiran sunayen Allah, kau da kansa ya nufi sama ya soma takawa cikin sauri-sauri, yayin da ta bi shi da kallo cikin kokonto tana son yi masa sanne da zuwa, amma ta kasa. Tunaninta ya kasu kashi biyu: ko ya ji abin da suke faɗa, ko Mima ce ta gaya masa wani abu. A'a, bai ji ba, dan da ya ji ba ta jin girma abin da ya ji din zai iya barin sa ya wuce ba tare da ya ce komai ba. Da wannan tunanin ta samu waje ta zauna tana dakon sakowarsa, dan ta lura bai fiye son tana hawa saman zuwa ɗakinsa ba, abin yana ba ta haushi sosai.